To ko za a gabatar da sunanka?
Sunana Murtala Ali Gelu, garkuwar matasan Badiko.
To wani kira kake da shi musamman ga gwamnatin jihar Kaduna kan matsalar ababen hawa da al'umman jihar nan ke fuskanta?
To alhamdulillah, da farko ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci da na zo ina program a Invicta. Abinda nake so in gaya ma gwamnati, abinda gwamnati take abu ne mai kyau, kuma wannan abu na hana hawa mashina na san gwamnati tana yi don al'umma, amma muna kira ga mai girma gwamna a daure a sassauta wannan al'amari, saboda al'amarin ya ma mutane tsauri ne tsauri sakamakon rashin abin hawa. Ana cikin wani iftila'i, ana cikin wani damuwa. Da haka muna kira ga mai girma gwamna su taimaka, su taimaka, su taimaka waɗannan mashinan, ko da Bajaj ne da irin su jincen ina a banning ɗinsu, amma private mashinan nan, don Allah don Allah gwamnati ta bar jama'a su ci gaba da activities. In ma za a sa wani lokaci ne wanda za a ce gwamnati ba son ganin kowa a waje, saboda mafi akasari 'yan ta'addan nan sun fi amfani da daddare, asuba da daddare. So muna kira ga girma girma gwamnati, don Allah a sassauta dokan mashin ɗin nan, saboda mutane suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali. Muna kira ga mai girma gwamna, don Allah don Annabi a taimaka a sassauta wannan doka, saboda mutane gaskiyar magana suna cikin damuwa. Saboda irin wannan abu, akwai lokacin da Ghana suka fito da wani tsari na hana mashina. Ina gane lokacin ba zan taɓa mantawa ba. Gwamnati before su hana suka yi siyo motoci, les a ce kamar Hayar Gasa, Badiko, Kurmin Mashi, Sabon Tasha, Television, haka aka ajiye musu motoci. Da aka tashi, in ana ansan ₦100 ne, aka da ana ansan ₦50. Kaga still gwamnati ta samu kuɗin shiga ta wannan gefen, follow by kuma an tausaya ma rayuwar al'umma, saboda mafi akasari yanzu idan zaka je Kawo sai ka kashe ₦250, in zaka je irin su daga cikin maganan 500, 1000 ne. So kaga wannan abu ga talaka gaskiya abu ne wanda yana da ba mu sanya za mu kalla abin ba. Kuma wannan abu ba muna blaming gwamnati ba ne, duk abin da gwamnati ya kamata ta yi ta yi. Kuma gwamnati tana yin wannan abin dan al'umma ne, ba tana yi dan ƙashin kanta ba ne, tana yi dan Allah Ubangiji ya kawo ma jama'a sauƙin wannan abu da ake yi. Saboda wannan abu tsakani da Allah ya yi ma mutane tsauri. A zo a ɗauki ɗanka, a ɗauki ƴarka, a ɗauki ƙanuwarka, a ɗauki matarka, a zo ana neman kuɗin da baka taɓa riƙe su ba a duniya. So kuma muna kira ga gwamnati, don Allah don Annabi, inda yiwuwan gwamnati ta ba mu dama mu kanmu al'umma, ba wai he ita ba, mu ba ƙara mata support. In ya kama mu shiga dajikan nan ne da mu da ita don a samu a banning ɗin waɗannan mutanen, saboda mu abin da muka duba, waɗannan mutanen mutane ne, kuma kowa a cire tsoro a yi facing ɗinsu. Mu a shirye muke in gwamnati ta ba mu dama mu gangami mu shiga dajin nan, saboda tsofaffin mafarauta ne mu. Ya kamata a ce dama duk irin wayannan abubuwan mu dinga yi, mu dinga tuno da su. Za mu shiga dajijjikan nan muna farauta, mun sassan kan lunguna da wannan a daji. So ya kamata gwamnati ta ba mu dama ne, saboda baka yin abu ba tare da shugabanni sun baka dama ba. So muna son shugabanni su ba mu dama mu shiga dajin nan mu ga wani irin rawa za mu taka.